Idan shaiɗan ya same ka, ya sa ka baka jin tsoron zalunci, a baka amana ka ci, a baka ofis ka yashe, ofishin gwamnati ne, ofishin kamfani ne, ka wadatar da kanka, kana ganin kana jin daɗi, to shaiɗan ne ke nuna ma kana jin daɗi. Ran da zai zame ya barka, da ran nan gane maka tsiya. Shi da ya zo ya maka tsiya ne. Kar ka yadda ka mutu a cikin talauci, kar ka yadda ka bar 'ya'yanka a cikin talauci, gara ka yi sata ka tara musu. Akwai wauta irin wannan? Eh, to in kai sata ka tara musu, kai kuma ka tafi can, ya za a yi? Akwai wauta a cikin wannan lamari, ba ƙaramar wauta ba su irin wannan. Duk mutumin da ya saci dukiyar gwamnati ya tara mai 'ya'yansa da iyali, wallahi ba ƙaramar wauta ba ce wannan. Allah ka tsare mu. Shaiɗan mata abin da yake bi na shida, ko ya sa mutum cin dukiyar maraya. Manzo Allah sai na ci zamani yana nan zuwa inda dukiyar maraya za ta zama kamar ganima. Zamanin ya zo ko bai zo ba? Zamanin ya zo. Idan aka mutu, ‘yan uwan mamaci wasu su za su fara cin dukiyar maraya, waɗansu su haɗa baki da alƙalai a ci dukiyar maraya, an mai da shi kamar wata ganima. To lallai cin dukiyar maraya babbar nadama ce ran tashin alƙiyama. Ubangiji maɗaukaki yana cewa wanda yake cin dukiyar maraya wuta yake ci. Karanta Suratul Nisa ka ga abin da Allah maɗaukaki yake faɗa. A cikin Suratul An'am Allah ya ce: "Wala taqrabu malal yatimi illa billati ahsan." In ba gyara za ka yi a cikin dukiyar maraya ba, wai ka raba ka ce, Allah ce wallahi kar ka kuskura, kar ka kuskura, za ka ci kanka wuta. To shaɗan yana son irin wannan ranar ya ganka ka ci dukiyar maraya, ya san kai ya gama da kai, sai wani kuma. Abu na takwas shi ne cin riba, wanda ya zama ruwan dare a yau ko? Riba, in an baka kwangila sai ka je ka siyo riba, in za ka sayi gida sai ka siyo riba, za ka sayi mota sai ka siyo riba. Riba ta zama ruwan dare a cikin al'umma. Shirin ya samu nasara ta hanyar zura mutane wato su dinga cin riba. Yau riba tana har a kasuwa. Bankuna ne suke bin 'yan kasuwa a kasuwa. Ba za a same ka da 'yan jarinka ta 200,000, sai a ce za a baka kuɗi miliyan 1, ka je ka ƙara sayo kaya. Duk wata a buɗe maka asusu, kana sa dubu goma goma. In kai lissafi, ƙarshen biyan miliyan 1 sai riba ta fito a ciki. 'Yan kasuwa haka an jefa su a masifar bai sani ba. Shi yanzu a gurinsa taimakonsa aka yi, an ƙara masa jari. Allah ce wallahi sai ya karya ka. Duk mutumin da ya irin wannan a cikin dukiyarsa, to wallahi sai ya karye. Gara ka gudanar 50,000 ɗinka ka sau kaya kaɗan, yau ka yi cinikin ɗaya, gobe ka yi cinikin ɗaya. Ina ɗan kasuwa? Ai kana ji ko? Kana ji? To wannan shine zaman lafiya a wajenka. Amma wallahi in karɓo wannan bashin na masu binka a kasuwa, suna baka bashin banki, kana sai kaya da shi, to ka shiga uku. Yana yan kwangila? Yanzu mutum da suka kwangila a wannan gwamnati suka makale, su sun ci bashin banki, kullum zaftara suke yi. Shi kuma ba biya shi kwangilar ba ma, ba ma biya shi ba. Ya kwana da bakin ciki, ya tashi da bakin ciki, kullum bashi na ƙaruwa. Abu na tara na ƙarshe shine wato abu na tara, abu na takwas, wannan na bakwai ne. Abu na takwas shine girman kai.
Idan shaiɗan yana so ya kai ka baro ka, ba la'ada ba komai, sai sa ma girman kai. In ya sa maka girman kai, to an samu matsala. Domin Allah rubuta a ƙofar gidan aljannarsa mai girman kai ba zai shiga ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda yake da girman kai, ko mun kankantan girman kan, ba zai shiga aljanna ba. Hadisi ne na Muslim. Allah kaka jarabe mu da girman kai. Abu na ƙarshe shine tsarkake kai. Akwai masu tsarkake kansu. Wannan shi ma tarko ne na shedan. Ka dinga ganin kai ne shiryayye, wani batacce ne. Wannan da yawa daga cikin mutanen mu suna da wannan ɗabi'a. Kana jin kai Ahlus sunna ne, kai ka fahimci addini, to sai ka dinga zagin wani wani fahimci addini ba, kaman kai ne ka shiryar da kanka. Wa yake shiryarwa? Wa ma kunna linahtadiya. Ai tausaya mutum ya kamata ka yi, kai ma Allah godiya bisa shiryar da kai da yayi, shi kuma ka masa addu'a Allah sa shi ma ya shirya. Amma bayan bai shirya ba kuma ka ci gaba da zaginsa, kana cin mutuncinsa, kana cewa sa ɓatacce, kaza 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 kaza, kai kuma kana jin tinƙaho kai shiryayye ne, akwai matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ba mu labarin waɗansu abokai guda biyu, da ɗaya ya mutu, ɗaya yana raye. Shi wanda ya mutu yana sabon Allah, Allah bai tsare shi ba. Shi kuma ɗaya abokin Allah ya tsare shi, ba sabon Allah. Yana mishi nasihohi akan sabon Allah, amma bai shirya ba har ya mutu. Sai kawo magana ya kawo irin ta aiko an gaya masa ya daina sabon Allah, ya daina sabon Allah, ya ki. Gashi yanzu ya mutu, shi kenan zai tafi wuta. Allah ya ce, a'a, wane ne wannan wanda yake sa gaba yana zartar min da hukunci? To kaga a nan shi wannan da yake da ya faɗa masa wancan, shi yana kamar shi shiryar da kanshi, yana tunƙaho da wannan shiryar, ba yana ma Allah godiya ba ne. A'a, tunƙaho yake da shi shiryayye ne, wani kuma ɓatacce ne. Allah sai su daman shi ne ba shi shiryar, to ya karɓe, ya mai da shi ɓatacce. Shi kuma wancan da ya mutu yake zartar masa da wuta, Allah ya ce to ai shi ya saɓawa kuma ya yafe mishi, ya tafi gidan aljanna. Saboda haka wannan tarkon shaiɗan ne. Ka dinga tafiya kana jinka ai kai shiryayye ne, kai Ahlus sunna ne, kai kaza kaza ne, wani wancan ɗan kaza kaza kana ta zage shi, akwai haɗari. Ba kai ka shirya da kanka ba. Allah maɗaukaki ya kuɓutar da mu daga turakun shaiɗan. Brothers and sisters.